Za mu buɗe shirin ne da batun matsalar wutar lantarki a Najeriya. A watannin baya-bayan nan al'amarin samar da lantarki a Najeriya ya ƙara taɓarɓarewa bayan babban layin wutar lantarki na ƙasar ya yi ta lalacewa. Wannan lamari ya tilasta wa masu sana'o'i da magidanta da dama komawa amfani da sola, wato wutar lantarki da ake samu daga hasken rana. Alhassan Bala na ɗauke da wannan rahoto daga Abuja.
Kamfanin sarrafa nono da madarar shanu na Sebore da ke jihar Adamawa na ɗaya daga cikin manyan kamfanonin da suka koma amfani da wutar lantarki daga hasken rana, wato sola, saboda matsalar wutar lantarki da tsadar man dizal a Najeriya. Matsalar wutar lantarki dai za a iya cewa ta ƙara ƙamari ne a wannan shekarar, kasancewar turaken raba wutar ƙasar suka durƙushe sama da sau 12 a cikin wannan shekarar kaɗai. Shugaban kamfanin Sebore, Aminu Nyako, ya ce koma amfani da wutar lantarki daga hasken rana, wato sola, ya zama dole domin rashin tabbacin wutar lantarki.
Able to guarantee us
Ya ce, mu a nan kamfanin muna buƙatar a ce na'urorin sanyi suna aiki kowane lokaci, kuma babu tsayayyar wuta a Najeriya. Sannan idan muka ce za mu yi amfani da dizal, kashe kuɗin zai yi yawa. Ba za mu iya ba gaskiya. Bankin Duniya dai ya ce akalla kashi 47 na 'yan Najeriya ba sa samun lantarki gaba ɗaya daga tashar rarraba wutar lantarki da ake kira National Grid, a yayin da waɗanda suke samun wutar su ma suna fama da ɗaukewarta akai-akai, wanda bankin ya ce wannan ƙarancin wutar ya haddasa wa ƙasa asarar kuɗi sama da dala biliyan 28. Saboda rashin tabbacin wutar lantarkin, wasu masu ƙananan sana'o'i ma sun koma amfani da lantarki daga hasken rana, wato sola.
Wasu kan iya sai da kayan gaba ɗaya complete na janareto da wasu 'yan kayayyakin su ma don su ga sun mallaki sola, sakamakon yanayin wahalar wuta da ake ciki. Kamar misali teloli haka sun fi irin wa'annan.
Magidanta ma ba a bar su a baya ba, wanda sannu a hankali gidaje ke sanya turakuna na sola domin daina zama cikin duhu.
Dole na ci gaba da amfani da solan. In ka saki solan kuma wutar NEPA ta zo ta koma fa. Tun shekara da shekaru ake ta magana NEPA nan, NEPA nan da sauransu. To gashi kuma har yanzu ba abin da ya wakana.
Lawal Lawal masani ne kuma mai sharhi kan harkokin wutar lantarki a Najeriya, ya bayyana rashin canza tsoffin kayan rarraba wuta da kuma tsaro a matsayin su ne jigon ci gaba da samun matsalar, wanda ya sa dole mutane su koma sola.
Ɗan adam yanzu gaba ɗaya rayuwa ya ta'allaka kan abubuwa na na'urar lantarki, tun daga waya zuwa kayan aski zuwa niƙa zuwa ɗinkin keke zuwa duk wani masana'anta da ka sani. So mutane a ganin cewa babu wutar lantarki daga ita kamfaninnikan lantarki ta ƙasa, shine suke samo wa kansu wani replacement na wutar da za su yi amfani da. Amma kar ka manta, gaba ɗaya yanzu a duniya ita harkar wutar sola ta zamanto ita ce a kan gaba wajen sauƙi.
Hukumomin harkar wutar lantarki a Najeriya dai na ci gaba da yi wa 'yan ƙasar alƙawuran ba su wutar lantarki yadda ya kamata, duk da matsalolin da sashen ke fama da shi. Alhassan Bala, Taskar VOA, Abuja, Najeriya.